العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا الثلاثة wacce take 28 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma cikin iko Allah wannan shine karatunmu na 28. In Allah ya kai mu gobe za mu yi karatu na 29, kuma shine ranar rufewa in Allah ya yarda. Muna gayyata kowa da kowa. Daidai da yau zai zama 16 kenan ko ga watan uku ko 17, 17 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma Alkur'ani. Muna masu roƙon Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allahu akbar. To alhamdulillah, karatunmu na jiya da shekaran jiya duka yana magana ne akan infaki fi sabilillahi. A can baya Allah ya magana akan a fita yaƙi, a fita yaƙi saboda Allah. To kuma a nan kwana biyun nan Allah yana mana bayanin cewa yaƙi bai yiwuwa sai da kayan aiki, sai an sa kuɗi, sai an kashe kuɗi. To Allah ya mana bayani jiya in za a ba da, a ba da dan Allah, kuma a ciyar daga abin da yake na halal mai tsarki, kar a ciyar da mummuna, kar a ba da wanda kai ma in za a baka sai ka rintsa ido za ka karɓa. Allah duk ya faɗi meye za a ba da, a ba da, a ba da dan Allah, kuma Allah ya faɗi meye za a ba da kuma ta ya za a ba da shi. To yanzu abin da ya rage, suwa za a ba? Suwa za a ba? Ina za a sanya wannan abin da za a ciyar? Allah subhanahu wataala ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Ku sanya abin da za ku ciyar ɗin ga fakirai, fakiran nan alladhina uhsiru fi sabilillah, wanda aka tsare su suka kasa zuwa ko ina fi sabilillah, saboda jihadi fi sabilillah, saboda ba abin da suke jira sai a ce a fito kawai. Aikin addini, aikin ci gaban addini shine abin da ya tsare su. La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya fita su yi tafiya a bayan ƙasa, su kasuwanci, su nemo kuɗi, su nemo abinci, duk ba sa iya wannan. Kawai sun tsara kansu, an tsare su cikin aikin Allah. Su ne an ce asalin ayat ta sauka ne kan Ahlus suffa, wannan mutanen Makka ɗin da suka koma Madina suka hijira, suna zaune tare da manzon Allah, sun ne su Abu Huraira. In yanzu ka shiga masallacin manzon Allah za ka ga wata dakka na nan, wani dakali haka. To nan ne inda Ahlus suffa suke zama a lokacin manzon Allah. Su ba inda suke zuwa, sun tsara kansu cikin aikin Allah, kai dai su ɗauki karatun ilimin addini su karantar da mutane. Da an ce ga wata sariya Annabi zai tura su ne gaba gaba. Su ne Allah subhanahu wataala lokacin da kafirai Qurayshawa na cewa mu muna son mu musulunta, amma irin wa'annan talakawan su Abu Huraira su waye da ka tara mu su ne abin nan ɗinmu, da za ka kautar da su mu sai mu zo mu imani. Annabi har yayi tunanin ko a ɗan saka ya su Dan su zo sai Allah ya ce ina wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furda. To su diman da'iman suna nan tare da manzon Allah. Allah ya ce to in za a ba da ciyarwa, a ciyar da irin wannan fakiran wanda aka tsare su wajen aikin Allah, jihadi fi sabilillah. Ina annabi zai tura wata sariya, su ne gaba. In annabi ya faɗi wani ilimi, kaga Abu Huraira da yake yana daga cikin su, yana daga cikin manya manyan su Abu Huraira. Duk sahabban manzon Allah ba wanda ya kai shi ruwaito hadisai, saboda shi ba inda yake zuwa, su suna nan kawai uhsiru fi sabilillah, an tsare su cikin aikin Allah kawai. Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhrin Ad-Dausi kenan, ya ruwaici hadisai daga manzon Allah hadisi 5,500 da wani abu shi kadai. Amma duk sauran marwaitan hadisai ba wanda ya kai haka. Nana Aisha ce 2,210, Anas dan Malik 2,000 da wani abu. Duk sauran marwaitan zaka samu ba su kai wato Abu Huraira ba. Saboda me? Su usiru fi sabilillah, an tsaye su cikin aikin Allah. La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya tafiya bayan ƙasa su nemo abinci, kamar da Allah ya ce wadribu ko wa bai za qadaytu salatu fantafi ba da wabtagu min fadlillah. To duk su ba su iya wannan din. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. To duk su ba su iya wannan, su dai suna zaune kawai aikin Allah suke yi. Allah subhanahu wataala ya ce yahsabuhumul jahilu agniya amina ta'affubi. Jahili wanda bai san yanayin da suke ciki ba, ganin su yake yana ɗauka su a matsayin ma mawadata ne saboda kamewa. Jahili wanda bai sani ba sai da ganin ai kuɗi na wajen su, ai su ne ma mawadata. Allah subhanahu wataala ya ce mina ta'affufi, saboda kamewa. Ta'arifuhum bisimahum, kana gane su da alamar su. Me alamar su? La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane su zo su nace su ta roƙon a ba su. Malamai suka ce asalan ma ba sa tambaya kowa, ba sa roƙon kowa, balle ma su nace din. Ba sa roƙon mutane balle su nace wajen roƙo din. Kawai an tsare su a wajen aikin Allah. To wannan asali jihadi fi sabilillah kenan in za a fita fagen daga. An gane ko? In za a fita fagen daga fi sabilillah. To yanzu su wane ne alfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf? Su ne malamai. Akwai malamai ciki. Malami bai da aiki sai ba da karatu tun safe har dare, bai da aiki yana islamiya yana karantar da 'ya'yan al'umma. Su kuma 'ya'yan al'umman nan suna kasuwa, suna ofis, shi ko ya zauna la yastati'u darban fil ardi yahsabuhu al-jahilu ganiyan min at-ta'affuf. Su ne ladanai da ke kiran sallah a masallatai, su ne limamai da ke jan sallah a masallatai. Wasu dai wanda aka tsare su a wajen wani aikin Allah, inda za su aje wannan aikin su tafi neman abincin, da wannan aikin na addinin ya samu matsala. To Allah ya ce in za ku ciyar, ya ku bayin Allah, ku sanya ciyarwa ku ga irin waɗannan mutane. Fakirai ne, an tsare su a wajen aikin Allah, ba sa da lokaci, ba sa iya samun damar su je su yi kasuwanci, su yi sana'a, da sun bari sai wannan aikin ya samu matsala. Amma saboda tsabar kamewarsu, ya sabuhumul jahilu agniya, jahili wanda bai sani ba yana ganin haba ai su ne mawadata. Shi zai fita kasuwa, zai je ofis, amma da an tada magana ya ganin hawa malam ai kuɗi na wajen malamai, ai malamai suke da kuɗi. A to ke ba su? Allah ya ce ba wai kuɗin gare su ba, minar ta'afufi, saboda kamewa, kamewa ce kawai. Ba su zuwa ƙofar gidan kowa, ba su roƙo, ba su maula, ba su bara, sun kare mutuncinsu. Wani malamin ya ci bai ci ba, su kwana da iyali da yunwa, ba a ɗora tukunya ba, ba wanda zai ga. Allah ya ce a to irin wannan in za ku ciyar, ku sanya ciyarwa ku. Duk malaman islamiyyar garin nan za su ce sun yajin aiki. Duk islamiyyar da aka tura yaro ya zama ko ina rufe take, ya kenan? Kaga an samu matsala. To an tsare su a wajen aikin Allah. Kai in ka tafi kasuwa, to dan abin da ya kamata a ba da ɗin nan a ba da. Balle ma makarantun islamiyya, babu wata islamiyyar da za a ce a wata ana ba da 10,000, ko akwai? A ce ɗalibi ɗan tafis ko ɗan wani abu na a ce a islamiyya zai ba da 10,000 duk wata. Akai makalla akwai? Ai ya kasa da haka. Kai dai islamiyyar ma da za ka samu yaro a shekara abin da yake biya bai wuce 6,000 ba a shekara fa. To ka gani wata islamiyyar ma bai kai ba. To kuma wa'annan malaman da aka tsare suna aikin Allah, ba sa zuwa kasuwa, ba sa komai sai karantar da ayan al'umma. A haka za a dan ba su mai 5,000, mai 6,000, mai 10,000 a wata. To yanzu da Allah ko mutum ba shi da mata, shi kadai yanzu saurayi ka ba shi 10,000 a wata, za ta ishe shi rayuwar watan? Shi kadai daga shi sai cikin shi.
To haka fa suke, an tsare su cikin aikin Allah. Saboda haka a riƙa tallafa ma irin waɗannan ladanai na masallatai. Sai dai ka ji an maida abin canfi ma, ana cewa wai ba ka taɓa ganin ladan mai arziki. Ah, to ya zai arziki, ina yake zuwa? Ai ba neman kuɗi yake zuwa balle ya arziki. Wai an ce an ma canfa, in dai mutum ladan ne da wuya ka ga yayi arziki. A to in ya bar ladancin ya je ya buɗe shago kuma wa zai kira sallah? Ka gani, in ana son a riƙa ganin a gane cewa wannan canfi ne, bakin masallacin a buɗe maladan wani shago mana, kaga in ka ƙara ganin ladan talaka. Kowane masallaci su haɗa ladanin masallacin a kasa wani abu bakin masallacin ko shago, da lokaci yayi ya rufe, shigo ya kira sallah. Ka gani, ko a yanka mai wani abu na albashi a riƙa bashi, kaga za ka ƙara ganin ladan yana motsu motsu ko yana mola. Ko limami, an ce shi ne limamin kowace sallah, jira ake da an kira sallah a ga ya zo ya wuce gaba, har ma in ya dan ƙara minti 2 3 a dinga liman ya daɗe, amma fa bai da kokobo da zai ajiye te kasuwa. An zo kuma an dinga towa zai shiga kenan, liman har yanzu bai zo ba. To kaga tunda an tsare su fi sabilillahi wajen aiki fi sabilillahi, Allah ya ce to ij'alu ma tunfiquna lil fuqara'i alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una dharban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ba sa roƙon mutane, yana nan bai ci ba bai sha ba, haka nan zai yi haƙuri ya koma. Alhazawa na zuwa su cika gaban sahu da na baya a sha turare na manyan riguna, liman bai sa komai a cikinsa ba, a haka yake jan sallah yana a ji tsoron Allah. To kaga irin wannan sai a taimake su, in ji Allah subhanahu wataala. Asali fi sabilillahi wanda a tafi jihadi, amma fi sabilillahi hanyoyi ne da yawa. Duk wanda ke yin wani aiki na ci gaban addinin Allah, na ɗaukaka tutar kalmar Allah, to shi ma fa huwa fi sabilillah. Malamai da yawa sun yi wannan bayani, Allah ya sa mu dace. Wa ma tunfiqu min khairin
فإن الله
fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka ciyar min khairin, na wani alkhairi, ma'ana a fuskokin ayyukan alkhairi suna da yawa. To duk abin da kuka ciyar na alkhairi a fuskar alkhairi, a wajen wani aiki na alkhairi, gina masallaci ne, makaranta ne, taimakon mabukata ne, taimakon marayu ne, duk wani abu da yake na alkhairi kuka ciyar a wannan aiki, fa inna Allah bihi alim, Ubangiji ta'ala yana sane da shi kuma zai ba ku sakamakon wannan ciyarwar da kuka yi. Shine ma'ana ya sani kuma zai saka muku. Allah ka ba mu ikon yi kuma ka saka mana da kyakkyawan sakamako. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala bayan ya ce a ba waɗannan bayan Allah da aka tsaye su a wajen aikin Allah, ko me kuka ciyar Allah zai saka muku, yana sane da shi. Yace allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu da Allah ya ba su dare da rana, su ba da da daddare, su ba da da rana, sirran su ba da a ɓoye, wa alaniyatan su ba da a bayyane, su aika can da daddare, su aika can da rana, su ba da da a ɓoye, su ba da a bayyane, ba su da aiki sai cewa fi sabilillahi. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, kar ka ɗauka aikin banza suke yi, suna da cikakken sakamakon su a wajen ubangijinsu. Allah zai saka musu wannan abin da suka ciyar kuma ya ninninka. Lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su a lahira, ba za su yi tsoro ba, babu wani tsoro gare su. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki bisa ga abin da ya kubuce musu na duniya ba, dan za su samu babban sakamako a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu ikon ciyarwa kuma ka ninninka mana sakamako. Na'am.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
Bai'u mithlu riba.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار.
Ila Allah.
هم فيها خالدون.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala bayan duk kwana biyun nan da muka yayi magana akan ciyarwa, a ciyar da falalarta. Me za a ciyar Allah ya faɗi, wa za a ciyar mawa Allah ya faɗi. Ya yi magana musamman a cikin cewa a ciyar min ɗayi ba ce ma kasabtun, daga tsarkaka daɗaɗan abin da kuka tsoraita kuka nema shi za ku ciyar. Ya ja kunne wala tayammamul khabis, kar ku nufi khabis, abin da ba tayyib ba, ba na halal ba, mummunan abu ya zama shi za ku ba da ciyarwa. To da tunda Allah ya lissafa ga yanda za a yi sadaka, ga da abin da za a yi sadaka, to sai ya biyo baya da maganar wata dukiya wadda ita ba ta halal ba ce, ita mummunar dukiya ce wadda ba a son mu'amala da ita. Wannan Allah ya ce min ɗayi ba ta ma kasabtun, daga tsarkakan abin da kuka yi iktisabi, ma'ana kasuwanci ne, noma ne, hanyar da kuka bi kuka iktisabi kuka tara wannan abun, sai ku ciyar daga wannan ɗayi ba, wannan tsarkakan abu. To sai Allah ya faɗi wani wanda shi kuma baya cikin min ɗayi ba ta ma kasabtun ɗin. A fahimci wannan baya ciki. Menene? Shine dukiyar riba. Ya akuluna riba la yaqumuna, ba sa tashi daga kaburburan su ranar alkiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai dai tashi kamar na wanda shaydan takhabbatahu ya buge shi, min al-mas, da shafa shi, shaydan ya shafe shi ya buge shi, irin kamar yadda kace wanda aljani ya buge. Ya za ga shi mutum ya tashi aljani ya buge shi, ai kaga ba cikin hayyacin shi yake yin abubuwa ba, ko yana tafa ganniya. To haka za su tashi ranar alkiyama, shine alamar da Allah ya musu. Malaman tafsiri suka ce in an tashi ranar alkiyama kana son ka gane wanda mai cin riba ne, za ga ya farka ba cikin hayyacin shi ba, yana tafiya yana tuntube kamar wanda aljani ya buge. Me yasa Allah ya musu wannan alamar da wannan musiba da ta sauka gare su da wannan alama? Allah ya ce zalika, haka ta faru da su ne bi annahum qalu, saboda cewa su sun ce innamal bai'u mislur riba, ai saye da sayarwa na kasuwanci ai kamar riba ne. Me bambancin riba da kuma kasuwanci? Ai duk ɗaya ne. Ka ba mutum kuɗi ne, in ba zai biya ka rana kaza ba ya ma ƙari. Ko wa ahallallahu al-bai'a, ai Allah ya halatta, harrama riba, ya haramta riba, ya haramta riba. Ka ba da bashi ai ma ƙari, wannan Allah ya haramta, ya haramta. Wani abu ne tun jahiliya suna mu'amala da shi, suna mu'amala da riba sosai, sun ɗauke ta ma matsayin halal, suna tara kuɗi da yawa. A baka bashin da bai wuce 10,000 ba, amma ka maido wajen 18,000. Idan ma lokacin maido 18,000 ɗin ya baka da shi, sai a ce to a ɗauka ka biya, an ƙara ma wata 18,000 ɗin, ita kuma ribarta 4,000 ne. Saboda haka yanzu wannan 10,000 ta koma 24,000. In lokaci ya yi to a ɗauka ka biya, yanzu 24,000 ta koma 28,000. Kai da aka ba 10,000, ana nan ana nan sai a waye gari ana cewa wallahi ina bin wani 100,000, amma fa 10,000 aka bashi. Da Allah wannan menene? Ba zalunci ba ne? To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya haramta cinikayya, saye da sayarwa, amma fa wa harrama riba, ya haramta riba, a bari, ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa na cewa riba ba kyau a bari. Ai ku kaga wannan lokacin namu ya maganar riba, ai ba a magana. Shi yasa bala'o'i suka yi mana yawa. Hadisi ya zo, manzo Allah ya faɗi wasu abubuwa cewa khamsun bi khamsin, abubuwa biyar in suka faru sai biyar sun faru. Daga ciki ya ce matuƙar mutane suka yi mu'amala da riba, to abubuwan da Allah subhanahu wa manzo Allah ya faɗi a cikin hadisin to ba kyau. Mutane su ci riba, ya zina ta yaɗu, kashe kashe da dai sauransu, duk suna nan da yawa a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka riba yanzu ta zama ruwan dare, kowa ma cin riba yake, bankuna ne, ina ne, Allah ya kiyaye mu. Wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, fantaha, sai ya hannu ya bari ya daina cin riba ɗin nan, Allah ya ce to falahu ma salafa, abin da ya riga ya na wannan ribar da ya ci a baya nashi ne, wanda yake a wajen shi ya riga ya ansa, to ba ce ya maida ba, nashi ne, amma dai kai ya ƙara. ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. Al'amarinsa kuma yana wajen Allah, na yafewa da sauransu, wannan yana wajen Allah. Amma dai Allah ya ce wanda ya tuba ya bari, wa'azi ya zo masa, to wanda ya ci din ba komai. Amma fa wa man ada, ko wanda ya sake komawa bayan da ya ji wa'azi ya bari, kuma ya sake komawa ya ci gaba da cin riba, Wa man ada fa ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ƴan wuta, mai cin riba ɗan wuta ne, Allah ya kiyaye mu. Hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin wuta, za su dawwama saboda cin riba. An ce akwai wani mutumi suna tafiya da babansa cikin daji, kawai sai ajali ya zo mu baban nashi, sai ga uban nashi ya mutu. Yana mutuwa kawai sai ga fuskar uban ta koma fuskar jaki. Jaki, saboda me? Yana cin riba ne. Ya shiga damuwa, to shi ya zai fuskanci mutane? To nan ne fa sai ya mafarki da shugaba sallama. Yana kwanta bacci sai ga wani mutum fari ya zo ya buɗe fuskar baban shi, ya shafe ta, ta koma daidai tana kyalli. Har zai wuce ya ce, "Bawan Allah, wane ne kai? Allah ya taimake ni da kai." Ya ce, "Mai ne manzan Allah. Mahaifinka yana cin riba, to mai cin riba kuma in ya mutu haka fuskar shi take komawa. To amma fansar shi da nayi ya koma daidai shine kuma yana yawaita yi min salati. Eh, kullum bai kwanciya akwai wani adadi na salati da yake yi min. To ni kuma ba zai yiwu a ce mai min salati masoyi na ya shiga wata damuwa ba, sai na kawo masa ɗauki. Yasa na kawo masa ɗauki." To yan a kula a kiyayi cin riba, kuma a yawaita salatin manzon Allah, da in an samu matsala kana da mai ceto ko Allah ya sa annabi ya cece mu. Wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Na'am.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Yamhaqu Allahu riba, Ubangiji ta'ala yana shafe barakatar riba kenan, albarkar riba, albarkar dukiyar riba, Allah yana shafe albarkarta ta zama ba ta da albarka. Ko da a ida kana ganin gashi ta karu, ba 10,000 na ba da, gashi an dawo min da 15,000 yanzu, ko kana ganin a ida tana karuwa, to albarkar ta Allah yana shafe ta. Ka je ka ga duk masu cin riba da masu ba da bashi da ruwa da sauransu, ya ƙarshen su yake? Ka je ka gani, ko mace ce a unguwa take ba da irin bashin ƙarshen watan nan a ɗora a ƙara da sauransu, ya cike ƙarewa? Ƙarshe bala'i ke mata yawa har gidan da sai da haita ma garin. Yamhaqullahu riba kenan wa yurbi sadaqa, to ƙaruwa ta yi. Manzo Allah ya ce ma na qasa malum min sadaqatin, dukiyar sadaka ba ta tawaya. Kai kana ganin ka ba da kaman ka rage wani abu a dukiyarka, to karuwa ta yi. Riba kuma kai kana ganin ka ƙaro wani abu a dukiyarka, to raguwa ta yi, domin Allah ya shafe albarkarta. Sadaka.
عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, hakika waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi ayyuka masu kyau irin na imani din, sun yi imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzanni da ranar lahira da kaddara ta alkhairi da ta sharri, kuma suka yi aiki irin na imani din, shine kyakkyawan aiki, sun haɗa imani da kuma aiki mai kyau. Wa aqamus salata, kuma suka tsayi da sallah. Sallah sha'aninta, inna salata khadruha azimun, sallah al'amarin ta babba ne, mu kula da sallah. Wa atawu zakata, kuma suka ba da zakka. Abdullahi dan Abbas ya ce wasu ayoyi guda uku a Qur'ani haɗe suke da uku, la tuqbal wahidatun minha bi ghairi qarinatiha, ba a karɓar ɗaya daga ciki ba tare da abokiyar gwaminta ba. Daga ciki ya ce aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Dan kana sallah baka ba da zakka kaman baka yi ba ne, dan kana zakka baka sallah kaman baka yi ba ne, dole sai ka hada. Allah ya ce to waɗanda suke tsaye da sallah kuma suna ba da zakka, sun tsaye da sallah kamar yadda Allah ya ce a yi ta kan lokaci da cika ruku'u da sujada da rukunnanta baki ɗaya, to lahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamakon su a wajen ubangijinsu, sakamakon su tabbace yake a wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, ba za su yi tsoro ba a ranar alkiyama. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki bisa ga abin da ya kubuce musu a nan duniya ba, saboda me? Sun yi imani kuma sun yi aiki irin na imani. Allah ya ba mu ikon yi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. An ce wannan aya ta sauka akan wasu kabilu ne guda biyu, Banu Thaqif ne da Banu Mughira. To ɗaya daga cikin su tana bin ɗaya bashi irin wannan na riba ɗin, akwai sauran kuɗaɗen su na riba da ba su ansa ba. To kuma gashi Allah ya saukar da haramcin riba.
Saboda haka suke ta ƙoƙarin bin su da a ba su kuɗin su, a ma'ana a ba su ribar su ta wannan riba din bayan Allah ya sauka, ma'ana suna nufin in sun ansa daga nan shikenan. Allah ya ce wa ashe imani ma ƙarya ne kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu, shi za Allah ya kira su da siffar su ta imani. Ya ku masu imani waɗannan ƙabilu, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye iyakokinsa fa. Wadaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya saura na riba. Tunda dai Allah ya ce a bari haramun ne, wannan kuɗin naku da ya saura a wajen su na riba, ai ku ƙyale musu kawai. Amma fa in kuntum mu'minin, inda gaske ku masu imanin gaskiya ne. In kuka je kuka ci gaba da bin kadi cewa su baku su baku, to imanin ku na ƙarya ne. Tunda Allah ya ce a bari, ku kuma kuna da jakin, sai kun an so abin da yake na riba din wancan a can baya, to zai zama kun shiga cikin laifi. Ku bari.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون ولا تظلمون.
لا Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce fa in lam taf'alu, ku waɗannan kabilu da sauran duk wanda suke cin riba kuma suka ji wa'azi, fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata haka, kuka bari, kuka bar abin da ya saura na kuɗin riba da ke wajen yan uwanku da Allah ya ce kuma yanzu ya haramta, ku bari. Idan ba ku bari ba, to Allah ya ce da manzo ya ce ayi kenan, kun ce ba za ku yi ba, kenan za ku yaƙi Allah da manzo kenan ko? To tunda haka ne, fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku yi sani da yaƙi daga Allah da manzon shi. Allah na sanar da ku yaƙi da Allah da manzo na sanar da ku za ku yaƙi Allah da manzo, za ku yaƙi da su. Malamai ma sun ce in an je ranar alkiyama, mai cin riba kamar yana yaƙi ne da Allah. Saboda haka ranar alkiyama za a miƙa mai takobi a ce gashi, bismillah, zo a yaƙin, ga takobi, zo a yaƙin, zai iya? An ce daga nan suna jin wannan suka ce ina la daqata lana, ai ba mu iya yin yaƙi da Allah da manzo, mun tuba, mun tuba. Sai suka yi maza suka bari. Malamai suka ce mutum biyu su kaɗai ne Allah ya ce su shirya yaƙi da shi. Daga mai cin riba, fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli a cikin Alqur'ani, sai a hadisi kudusi kuma da Allah yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda da ya mun gaba da wani masoyi na, to ina sanar da shi ya shirya yaƙi da ni, yaƙin da ni yake yi za mu yaƙi da shi. To su biyun nan ne Allah ya ce suna yaƙi da shi kai tsaye, mai cin riba da mai gaba. In an je lahira za a baka takobi. In ka taba waliyan Allah, in an je lahira za a baka takobi, dan yaƙi kake da Allah. Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. To Allah subhanahu wataala ya ce fa in lam taf'alu fa azanu bi harbi min Allah wa rasulihi wa in tubtum, in kuma kun tuba kun bari din kamar yadda suka ce a ba mu iya yaƙi. Ita shari'ar musulunci an gine ta, an gini kowace irin mu'amala, la tazlimuna wa la tuzlamuna, kar ku yi zalunci ta hanyar ƙara ma mutane wani abu, wala tuzlamuna, ku kuma ka a zalunce ku ta hanyar tauye muku wani abu. Kar ku zalunci kowa, kai ma kar a zalunce ka. Shi yasa wannan aya din da kuma hadisin manzon Allah an gina shari'ar musulunci akan su, musamman ɓangaren abin da ya shafi mu'amala maliya. La tazlimuna wa la tuzlamuna, la darara wa la dirara. Kar kai zalunci, kar a zalunce ka, kar ka cuta, kar a cuce ka. Musulunci bai yadda wajen harkar kuɗi a cuce ka ba, bai yadda kuma kai ma ka cuta ba. Ko kai ka ce ka yadda ba komai, musulunci zai ce shi bai yadda ba, bai yadda a cuce ka ba. Ko ka ce ka yadda a cuce ka, zai ce bai yadda ba. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna, kar ku yi zalunci ku ƙara wa mutane wani abu, wala tuzlamuna, kar a zalunce ku a cuce ku ta hanyar tauye muku wani abu kuma. Allah bai yadda ka zalunta, bai yadda a zalunce ka ba. Na'am.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wa in kana dhu usratin fa naziratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah subhanahu wataala ya ce amma in maganar bashi ne, ba riba za ku ƙara ko wani abu ba. Wa in kana zu usratin, idan wanda kuke bi bashi din ma'abocin talauci ne, ya shiga tsanani, bashi da abin da zai biya ku, a matsayi yake, to fa naziratun ila maisara, ku saurara mai mana zuwa ya sami yalwa ya biya ku. An gane ko? Wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara, ku saurara mai, kar ku takura mai har zuwa lokacin da zai shiga halin yalwa ya biya ku. Allah ya ce kai wa anta saddaqu, Kuma yi sadaka da wannan abin da kuka bashi na bashin, ku ce to shikenan ya riƙe, kun bashi sadaka. Khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun zama kun san abin da ke wajen Allah na sakamako. Kenan wanda kake bi bashi, in a matsayi yake bashi da abin da zai biya ka, ka bi shi a hankali har ya shiga yalwa ya biya ka. Shine inda ma zaka yafe mai da yafi. Akwai hadisi na al-Imam al-Bukhari wanda Abu Huraira ke riwayarsa na wani mutum ɗan kasuwa. Shi yanda yake yi, yakan sa yaransa su je an so kuɗi wajen waɗanda ake bi bashi, sai ya ce duk wanda kuka je kuka tadda yana cikin tsanani bashi da wannan kuɗin, ce ku yafe mashi, la'alla Allah an ya tajawaza anna, kuma mai yiwuwa ne Allah ya yafe mana. Eh, ku yafe mai ku wuce shi, kuma mai yiwuwa ne Allah ya yafe mu. Aka ce fa mata fa tajawaza Allahu anhu, sai ya mutu. Yana zuwa wajen Allah aka ce shine mai duk wanda yake bi bashi ya ce ya yafe masa. Allah ya ce a to wannan abin da yake ai mu muka fi cancantar da mu yi, shi ma ku diba aikinsa, duk wanda aka samu mai kyau a karɓa, mara kyan na yafe masa. Saboda me? Ya yi wata ɗabi'a mai kyau irin ɗabi'ar manzon Allah, yafiya. Kana mutum ya ci ma dukiya ta bashi ko bai da abin da zai biya ka, kace ka yafe mai. Wannan ƙetarewar da yayi, yana mutuwa shi ma fa tajawaza Allahu anhu, sai Allah subhanahu wataala ya yafe masa dukkan laifuffukansa. Ashe kaga mu'amalar bashi ba mu'amala bace ta hanyar da mutum zai sa riba ya sa wani ƙarin kuɗi a kai. Kowace irin mu'amala ce riba, riba a kula, riba halal ce amma riba haram. Riba halal ce amma riba haramun ce. Riba haramun ce. Ka ba da bashi, bashi ba a sanya shi ya zamo hanyar cin riba ba, an gane ko? Bashi hanya ne, yana babin tabarru'at, babi na alkhairi, ka taimaki dan uwanka bashi da shi, ka bashi sanda ya samu ya dawo ma da shi. To shari'a ba ta sanya shi hanyar da za ka riƙa samun wani abu ba. Haka nan jingina, ita ma an ka karɓi jingina, shari'a ba ce ka anshi jinginar gona kuma ka ci gaba da nomawa ba. Gona wani ce ka ci jingina, duk kuɗin da aka kawo na haya gona za ka aje mai ne. Ko kuma ka jingini gona kuma wai gashi wai kana nomawa. Haka duk ƙauye ake yi ko? Duk wanda ya anshi jingina gona kawai ya ci gaba da nomawa shekara da shekaru yana ba da haya. Wannan zalunci ne.
Amma birni.
Eh?
Amma birni yanzu.
Har ma birni yanzu haka ake yi. Wani mutum ya jingini gona, ranar mun yi karatu a karatun dare ne, wani yana ta mamaki, wai ashe ba haka ba ne? Kawai da mutum yanzu misali na ce da Allah ka bani rancen miliyan 5, amma ga gona ta ka jingina, kawai ka je ka ci nomawa. Ai jingina fa ma'anar shi kawai na ce ka ranta mun kuɗi amma baka yadda da ni ba, kana ganin kamar kai in ki dawo maka da su, sai in baka wani abu nawa ka riƙe ka aje, ran da na dawo ma da kuɗinka kuma sai ka bani abuna. Dama shi bashi ba hanyar cin riba ba ce. In ma gonar ta wani zai yi hayarta, to sai a yi hayarta da kuɗin da ake yi, ka kuma ka aje min kuɗi na. Ran da na dawo ma da kuɗinka sai ka ce gona ta ma ga sha an ba da hayarta, ga kuɗi na. In gida ne, ba a ce ka jingini gida, ka ba wani jingina gida kuma wai gidan ya je ya zauna gidan ba, a'a. Ko ya sa yan haya dinga ansa kuɗi, in an shi kuɗin na mai gidan ne ba na wanda ya anshi jingina ba, an gane ko? To duk dai in ka kalli jingina da bashi duk ɗaya ne, sai dai kawai shi jingina bashi ne wanda baka yadda da mutum ba, kana ganin ba zai gudan ma da kuɗi ko wani abu, sai ka anshi wani abu wanda ya fi yawan wannan kuɗin, ran da ya dawo ma da shi sai ka bashi abin shi. Wannan shine a taƙaice. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi sadaka da wannan abin da yake na bashi din, shi yafi alkhairi inda kun kasance kun san abin da ke wajen Allah na sakamako. Na'am.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Malamai sun ce wannan aya ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani, domin tsakanin wannan aya da wafatin manzon Allah, duk da akwai sabanin malamai, amma wasu malamai sun ce kwana 9 manzon Allah ya ƙara bayan saukar wannan aya ya wafati, kwana 9. Kuma abin da aya ke cewa wattaqu yawman, a ji wannan shine sako na ƙarshe, wahayin ƙarshe da ya sauka Alƙur'ani. Ya ku halitta Allah gaba ɗaya, wattaqu yawman, ku ji tsoron, ku kiyaye zuwan wani yini, turja'una fihi ila Allah, wanda za a mai da ku a wannan yini zuwa ga Allah. Duk kun bar duniya kun koma wajen Allah.
Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan za a cika mu kowace rai sakamakon abin da ta aikata, min khairin aw sharrin. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To a wannan rana kenan ta alkiyama, ran da za a mai da ku wajen Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Su bayi a wannan rana ba a zalunta su. Ma'ana duk wanda ya ga mai kyau to shi ya aikata shi, duk wanda ya ga mummuna to shi fa ya aikata shi, kuma sakamakon akan shi yake. Saboda haka kowa ya dage ya mai kyau. Wannan shine ƙarshen saƙon Alqur'ani: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat hum la yuzlamun. Dama Alqur'ani daga Allah yake, aka saukar da shi a karanta mana, aka fara cewa iqra, je makaranta maza a yi karatu. Mu ake gaya mawa. Mutum da ka yi karatu yanzu ka zama malami, ka san addini, ka gama karanta Alqur'ani tsaf, to ga sako na ƙarshe: ku ji tsoron ranar da za a mai da ku wajen Allah. Sannan kowace rai abin da ta aikata za a cika mata sakamakon shi ba tare da an zalunce sa ba, za an zalunce ta ba. Allah subhanahu wataala baya zalunta kowa a ranar alkiyama. Ya haramta mana zalunci mu ma, kuma ya haramta ma kanshi. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce ni ma na hana ma kaina zalunci, to na hana shi a tsakaninku, haramun ne, na sanya shi haramun ne a tsakaninku. Saboda haka kar ku sake ku yi zalunci. Allah ya kiyaye mu da zalunci. To wannan aya ita nan za mu kwana. In Allah ya kai mu gobe da za mu rufe wannan karatu, za mu karance aya ɗaya ce za mu yi gobe. Saboda gobe aya, gobe gaba ɗaya aya ɗaya za mu yi insha Allah, ba za mu yi aya biyu ba saboda lokaci. Eh, aya ɗaya za mu yi, amma aya ɗaya duk Alƙur'ani ba ayar da ta kai ta tsawo. Idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu. Duk Alƙur'ani ita kaɗai ce aya ɗaya kuma shafi guda, tun daga farkon shafi har ƙarshe ita kaɗai ce. To kuma ita kaɗai za mu karanta gobe. Tana magana ne akan bashi, in za a ba da bashi a dawo da shi zuwa wani lokaci. Allah ya ce faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. To wannan za mu karanta gobe. Sauran lokaci kuma sai a yi addu'a, sai kuma Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda yake kuskure Allah ka yafe mana. Akwai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah, magana jinginan nan da
Maganar jingina da aka yi.
Kenan shi galiban dai yanzu abin da ake yi kenan, shi wanda ya anshi wurin shi zai ci gaba da noma shi, kuma daidai shi a yanka mai abin da zai riƙa badawa, yana ba mai gonar duk shekara har tsawon lokacin da zai samu kuɗin shi ya maida mai, sannan shi kuma ya ba shi gonar shi, amma ba tare da wannan kuɗin abin.
Ba tare da
Kuɗin jinginai. Shi yana ya koma yana ba shi kuɗin noma ka tashi ne kawai kuɗin noma.
O, ya anshi jingina gonar shi.
Eh.
Amma ya ci gaba da bashi kuɗin noma ka tashi, yana bashi goron gona.
Kuɗin noma ka
To gaskiya shi ma wannan akwai haɗari a ciki. Ka san menene haɗarin? Manzo sallama ya ce ai rancen kuɗi ya bashi, da bai yarda da shi ba sai a shi jinginar gonar shi, ko kuma da sai yake biyan shi kuɗin goron gona. To akwai hadisi, manzo Allah ya ce kullu salafin jarra manfa'atan fa huwa riban, a wani riwayan fa huwa haram. Duk wani rance da aka ba da ya jawo wani amfani riba ne. A wani riwayan duk wani rance da aka ba da ya jawo wani amfani haramun ne. Malamai suka ce da Allah zai yiwu yanzu misali na zo ka bani rancen ₦500,000 misali, mu ɗauka ka bani rancen miliyan 5, da ka bani rance sai na baka gona ta jingina ta. To sai ka zo ka ce min to da Allah gonan nan zan riƙa nomawa, me zan riƙa badawa goron gona? Da Allah idan ana ansa dubu ɗari ɗari, me zan je, ya zan ci, me zan ce ma? Idan ka ce idan nawa ne, na ce 100,000 ne, ka ce a ni 80,000 zan riƙa badawa. Da Allah zan ce a an baka yi ni ka bari in ba wani? Me zan ce? Ka kawo. Me yasa na ce ka kawo? Saboda wancan bashin da ka bani, kai in tada bali in ce ban yadda ba sai ka ban 100,000, ka ce to a dawo min da kuɗi na. To kaga yanzu me yasa ka ci amfanin wannan 20,000 ɗin? Eh, saboda wannan bashin. To shine manzo Allah ya ce kullu salafin jarra manfa'atan fa huwa haram. Duk wani bashi da aka ba da ya jawo wani manfa'a irin wannan, ko ta 10,000 ko 20, haramun ne. Wannan kuɗin da ka ci, ka ci riba. Sai dai a nemo masana, yanzu wannan gonai noma ka tashi a ba da nawa? A gaskiya a bana yadda abubuwa suke ɗin nan sun ɗan yi tsada, Sai dai 100,000, ko kuma da dai bara ne gaskiya an shi 150,000, amma bana tun da abubuwan sun ɗan zama abun nan, kowa zai noma ta dai, wannan an yi adalci a bada 100,000, to sai ka riƙa bada wannan 100,000, to shine zai zama bai jawo ma jarra manfa'a kenan. Amma kai da shi ku yi, ana bada 100,000 ka riƙa bashi, ai duk kowa ya san yadda ake din, kamar yadda aka ce ya zama ruwan dare. Dan Allah, mutum wanda ya jingini gonar wani mutum zai bashi noma ka tashi, dan Allah yana bashi kuɗin da inda wani ne bai bashi bashi ba zai bashi? Shine magana, ba a badawa, to haramun ne.
Ma ɗan san mai kawai.
Wani gun ba dan san mai za a yi kawai, haramun ne. Wasu ma ba su ba. Ai duk abin da ka ji shari'a, wannan fa manzon Allah ne yake faɗi a cikin hadisi, duk abin da ka ji Allah da manzo sun faɗi, to abin yana faruwa haka yake. Saboda ai sun fi mu sanin waye mu, sun fi mu sanin kanmu. Da wuya mutum ya anshi jingina gonar wani kuma ya riƙa biyan shi kuɗin da suke ya kamata. Me yasa ko marayu aka yi magana akan cewa fa in wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma daba lakum minan nisa'i? Kana da marainiya an ban maka ita, amma akwai aure tsakaninku, to sadakinta ma shari'a na jin tsoron kar ka kasa mata adalci, ka kasa bata sadakin da ya dace da ita. In kana ganin ba za ka yi adalci ba, kawai ka samu wata ka aura, ka bar wani ya zo ya aure ta, ya kawo sadakinta cikakke ya bada. An gane ko? To saboda haka duk dai bashi ko rance wanda ya jawo wani amfani haramun ne. Saboda haka in ka jingini gonan mutum, in an samu wanda ya san kan lissafi da komai, aka ce ko ba shi bane wani ya zo 100,000 za a ansa, to ka bashi 100,000 shi. An gane ko? Ka bashi 100,000 shi. Amma yana wata magana ya ce da a ce ka ba mutum jingina gona, yanzu misali ina son ka bani 500,000, 500,000 ɗin nan, amma za ka jingini gona ta, kai kuma ga gona ta za ka jingina. To da Allah, malam ya ce maimakon a yi wannan jingina a nan, ba jingina ya kamata a yi ba. Misali kawai sai a samu masana, yanzu gona ta duk shekara a bada nawa? A bada 100,000. To kawai ka kawo 500,000 ka bani, kawai ka anshi hayar gona ta shekara 5, shikenan. Ba ka rebin da mu, ka anshi hayar gona ta shekara 5, in 200,000 ne ka bani miliyan 1 in je in kashe buƙatar gabana, ni kuma na san na baka hayar gona shekara 5, shikenan. Saboda kaji shi duk inda aka jiyo, in dai magana cinikayya ne, kuɗi za su gitta. To wannan ka'idar da na faɗi, ɗaya cikin Ƙur'ani, ɗaya cikin hadisi, baka iya fita daga nan. La tazlimuna wa la tuzlamu, la darara wa la dirara. Duk inda ka juyo, in dai magana mu'amala maliya ce, sai ka dawo a nan. Da ka ji shari'a ta ce haramun ne ka ayi, to in ka diba za ga an cuci ɗaya, za ga an cuci ɗaya. Ko da shi ya yadda, to shari'a bata yadda ba. To wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Bashin wannan MTN.
Bashin MTN.
Da mutum ke ciyowa.
Na'am.
Mai yiwuwa za su baka 100, amma afkin ta ba zai kai na 100 ba, inda katin za ka sa. Su ma sun amfana da wani abu. Shi ma riba ne ko ko?
To shi wannan abin da ya shafi wannan harkoki na network da kuɗaɗe irin na network, to abu ne wanda da can babu shi, yanzu ya samu. Saboda haka sai an saurari malamai waɗanda suke masu, ana ce ma irin waɗannan abubuwan wanda da babu su qadaya fiqhiyya mu'asira. An gane ko? Ana ce musu ko kuma qadaya mustajidda, yana da sunaye da yawa a wajen malaman fiqh. Wasu abubuwa wanda da babu su, to sai kamar yanzu irin saka karatun Qur'ani a ringtone da sauran wasu abubuwa wanda a zamanin baya da can ba a yi su ba, yanzu ne suka zo. To wannan sai an saurari malaman duniya, sun zauna, sun tantance, sun kalli abun a Qur'ani da hadisi, sun yi awo iri-iri, to sannan kowa sai a fitar da menene wanda yake fatuwa. Saboda haka wannan sai an saurari hay'atul ifta, cewa malaman fatuwa me suka faɗi game da wannan. Saboda zaka ji abu ne wanda wani in ya kalla ta wani gurin ya ce halal ne, wani in ya kalla ta wani gurin ya ce haram ne. Ko baka ji an yi shekarar ma da ɗan gidan Gumi ya fito ya ce kuɗi ma na takarda da muke amfani da su, wannan ba riba a cikinsu ba? Ai saboda wannan shi ba samanu zati ba ne, ba wane ne ba, ya ta wannan tawile tawilen da mu ma mun san su a karatun nizamiya. Saboda haka cewa wannan zai halatta ko ba zai halatta ba, gaskiya sai an koma wajen malamai mu'asirai, sun yi bahasi, sun yi bincike, sun kalli abin da fuska ta ilimi, to sannan abin da suka iya faɗi. Na tabbatar, na san dai malamai wasu na cewa ba komai, na sani, kuma na san wasu na cewa da komai, duka na ji malamai na faɗi. To amma dai cewa ya halatta ko bai halatta ba, wannan sai an koma an saurari abin da malamai suka ce. Mu ma za mu ci gaba da bincikawa mu ji menene malamai na duniya yanzu mu'asirai wanda suke bahasi akan abubuwan da ya shafi zamani, harkokin yanar gizo ɗin nan da harkokin canji irin wannan na Kaga ewa na MTN da Glo ne da Zain, ka su baka kaza ya zama kaza. A zahirin abin da zaka ce riba ne, to amma baka iya yankewa ka ce halal ne ko haram ne, sai ka bar malamai sun yi aikin su kuma sun fitar da abin da yake shine halal ne ko haram ne. Allah ya sa mu dace. Kuma za mu bincika mu ji me malamai suka faɗi akan wannan dan mu ƙara amfanuwa. Kuma Allah ya kai mu zuwa gobe, in mun samu amsa to za a zo sai a faɗi duka ya zama mun amfana. Allah ya mana muwafaka. Akwai wata tambaya? Akwai wata? Na'am. Mutum mai sana'a awo, yana kwance buhu ya rarraba ma mutane bashi, sai ya ƙara kuɗi. Na'am. Yawa. Yawa. Wannan shine ainihin abin da ake ce ma riba. Shine ainihin abin da ake ce ma riba. Cewa mutum yana kwance buhu yana sassai da abubuwa haka, to sai ya riƙa rarrabawa. In sati ɗaya zaka biya, kuɗin kaza ne. In kuma ba sati 2, to kuɗin shi kaza ne. In kuma sai sati 3 ne, kuɗin shi kaza ne. To wannan shine ainihin abin da ake ce ma riba. Wannan yana daga cikin irin abubuwan da mai risala ya kawo a matsayin bai'ata nufi bai'atin, ko ka biya yanzu kaza ne, in kuma sai rana kaza za ka biya kaza ne, in kuma ya wuce wannan ranar kaza ne. An gane ku? Kaga ciniki biyu a ciniki ɗaya. Ma'ana ga abin yanzu, in za ka biya yanzu ka biya kaza, ko ya zama mu'ajjalan kenan wanda za a biya yanzu. In kuma mu'ajjalan ne mai alhamza, sai rana kaza, shi kuma kuɗin shi kaza ne. To gaskiya wannan riba ne domin Allah. Eh, riba ne. Abinda aka sani, ɗan kasuwa, ka siyo abinka, musulunci ko riban nawa zaka ci bai ma bakin ciki, bai hana ka ba shari'a. Na siyo wannan buhu ₦40,000 na siyo shi, amma saboda wahalhaluna da abubuwa ne kuma zan sai da shi 48,000 ne ko 50,000. To so ake in mutum ya zo yanzu zai siya ya biya ka wannan kuɗin 48,000. In ya ɗauka ya ce da Allah a ni zuwa rana ita zan ba da, shi ma 48 ɗin zai ba da. To shine abin da musulunci yake so. Amma ka ce a'a sai rana ita yau, to gaskiya 55,000 zaka biya. In ya zo a ranar babu kuɗin, ka ce to a ɗauka ka biya, an ƙara ma na 55, yanzu tunda sai rana ita yau to za ka ba da 65,000. To wannan ka aikata haramun domin ka cutar da shi saboda bashi. Shi kuma bashi ba a kirkire shi don kai hanyar da zaka ci riba ba, amma tun da ka siyo abinka zaka saida, ko nawa ne zaka saida, kai riba ko ta nawa ce, shari'a ba ta ma bakin ciki ka ci. Amma kuma ya zama ka mai da kaga wannan ai ba riba. Kai yanzu misali ka siyo 40,000, ka sa 48,000, ai ka gama cin ribar ka. Ko mutum ma nan da shekara zai baka, ai ka ci ribar ka. To kuma sai ka ce a tunda sai rana ita yau gaskiya 50,000 zaka ba da. Amma in yanzu ne, in yanzu mutum zai siya 48,000 ne, in rana ita yau ne 50,000, to wannan 2,000 da ka ci ita ce riba. Allah kuma zai shafe albarkarta. Duk wanda yake mu'amala da riba zaka samu duke shi ba ta albarka, kuma wallahi bai mutuwa da arziki. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Ko ba daga hannu kai ba can baya? Na'am. Wa alaikum salam.
Tambaya ce akan irin castration ko in ce dandaka da ake ma dabbobi.
Dandaka da ake ma dabbobi. Eh, a ba komai wannan. Ana yi ma dabbobi dandaka saboda in an yi musu dandaka ɗin yana zama suna ƙara mai ko suna ƙara abin nan, eh, suna ƙara ƙiba da abin nan. Babu komai wannan. Eh, babu komai wannan, babu wani matsala cikin wannan insha Allah. Ba ma dandaka ba, amma aka so ci ba yanka su ake ba. Eh, babu damuwa wannan insha Allah. Dan Na?
Suna yin layya ma?
Ana yin layya da sosai ma kuwa. Ana yin layya da sosai. Wanda da kakken ma ya ma fi da wanda ya ma fi falala fiye da wanda ba a dai dandake din ba. An gane ko? Ba su ne khisiyan ba wanda aka dandake, sun ma fi falala akan wanda ba a dandake din ba. An gane ko? Ana layya da su sosai ma kuwa. Dandakakke din ai yafi cika, yafi mai, yafi abin nan ƙwarai da gaske, yafi koshi. Saboda haka ya ma fi falala ƙwarai da gaske, ya fi falala. Haka yake a hadisan manzon Allah. Akwai wata tambaya? To salati 10 ga annabi.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا, وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا, وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا, واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير, والموت راحة لنا من كل شر, واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ما لا يدعو.
سبحان ربك رب العزة.
Muna sanar da mutane dai gobe in Allah ya kai mu da mun yi sallar la'asar za a rufe wannan karatu insha Allah ta'ala. Allah ya nuna mana ya kai mu lafiya.